Salamu alaikum, kamar yadda na saba in yau a bidiyo zan kawo muku inda abin da na gani ya bani mamaki. Kamar yadda kuke gani a wannan posting ɗin da yanzu haka nake ƙoƙarin in karanta muku kenan. Gashi nan aka ce baya ta haihu. Me ake nufi da baya ta haihu? To gashi nan dai a cikin bayani yanzu haka zan karanta. Wani matashi ya ƙalubalanci yi wa marigayi Buhari sallah kamar yadda addinin Musulunci ya umarta. Matashin ya ƙara da cewa na sa ₦1,000 a kan duk wanda ya kawo min hotunan inda aka saka gawar Buhari gaba da liman yana yi masa sallar jana'iza. To kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo gashi nan. To ni dai abin da zan faɗa kafin in shiga muku comment section, to sai dai in an yi sallar gawa a Buhari tun yana can inda ya rasu ne kenan, wato a London kenan. To in ba haka ba kuma a nan dai Najeriya ko ni duk shiga na Facebook ban ga inda aka kawo hoton nan gashi nan a gaba ana yi masa sallah ba, kamar yadda sauran manyan mutane sun rasu ake musu haka. In ban manta ba ai ko nan Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ya rasu shi ma an nuno inda gashi nan ake mar sallan gawa idan ba na manta ba. To bari in shiga da ku comment kamar yadda kuke gani. To gashi nan yanzu nan fa comment da mutane suka yi ne, ba sai na tsaya karanta ba. Ta yiwu kai da kake kallon bidiyon za ka iya stop ka karanta me aka faɗa comment ɗin. To amma dai gashi nan comment 66 bidiyon ya samu, amma ba wanda ya kawo inda aka yi haka. Wani ya kawo wannan foton. To gashi nan foton nan kuma sai suke magana ma ai na gawar Umar Musa 'Yar'aduwa ne. Don haka to gashi dai an kira ni wani update, kun ga a Facebook ma ana yin kira. Zan kawo muku bidiyon nan gaba.